Yana aikin gwamnati, shin albashinsa za a saka shi a cikin kayan gado ne? Kun ji tambaye shi? Ma'ana ya rasu yana aikin gwamnati. Mai kaga a wannan month ɗin da ya rasu, ai kaga za a biya shi albashi. To albashin a cikin gado, kayan gado za a sa koko ya za a sa kenan ko? Eh? Wani lokacin ma in ba a riga an je an report da wuri ba, sai a samu wata ɗaya, biyu, uku, huɗu ma albashin shi na tafiya. Kahin ba in har ba zuwa aka report aka aikata ba, albashin zai ci gaba da tafiya. To wannan kuɗaɗen da suka taru wata uku, huɗu, biyar, shida, na wane ne kenan? Ko? Yawwa. To shi mai tamadan sai mu tsama shi a tunanin shi na za a sa. Sai mu tambaye shi da yana kusa ko? A tunanin shi na za a sa in ba a sa a kayan gado ba. Ko? A sa wa kenan? Matar ta riƙe koko na gwamnati za a maidawa? Ina fatan fahimta. A duk abin da ya bari ana ce shi tarika, da albashin shi da ya bari, da menene da ya bari, da gidajen haya, da shiyas ɗinsa da ke wani waje da ya siya, duka za a tarkata su ne a matsayin kayan gado suke. Duk yana ga cin abin da ya bari, guminsa ne wannan abubuwa ɗin. Jama'a, an fahimci wani abun ko? Da kuɗin zai fito na garatuti da waye, duka za a haɗa su gaba ɗaya sai a raba a cikin kayan gado. Har kuɗinsa na wahala aiki shine garatuti ko? To har su za a haɗa su a kuɗin gado ne. Duk wanda yake da haƙƙi a wannan gado ɗin yana da haƙƙi akan wannan kuɗaɗen. Allah sa mu dace.
Sa ya kamar irin wannan ya faru amma ga wani ɗan pension.
Kuma salam. Na'am.
Bayan ya rasu sai pension ɗin shi ci gaba da biya.
Ta eh.
To sai manyan yaran sai suka je suka samu su desk officer ɗin, ko in ce kamar chairman na union ɗinsu na 'yan pension.
Na'am.
Sai suka ce gashi gashi ya rasu, aka ce su rubuto, suka rubuta suka kai don a tsaida. Sai suka ce za su bar wannan pension ɗin ya ci gaba da shiga har na wata 3 ko 4 saboda iyalan da ya bari, matan da ƙananan yara, su ci gaba da ɗan samun abin da za su yi amfani da shi har su gama takaba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai kuma aka yi haka, in ya shigo sai a ba su su ci gaba da amfani da shi.
Na'am.
Wannan abun kuma sai ya ƙi tsayawa, aka yi ta rubutawa, aka yi ta rubutawa, bai tsaya ba, kusan ya wuce shekara ma ana
Har yanzu kuma ba a dakatar ba.
ba a dakatar ba. Sai daga baya ne.
To, ita Najeriya ce ga ta nan, wasu abubuwan suna da wahala kai masu hukunci kai tsaye. Na'am.
Akramakallah, ni ina tunanin ai kuɗin shi ne, pension kuɗinka ne da ka tara. Daman harkan cuta ne ya kamata a ce ya cire kuɗin gaba ɗaya kafin sai ya mutu a cire wannan.
Yawwa dokta. Yawwa. Yawwa dokta.
Amma ba sa yi, kawai sai su yi amfani.
Ka gano inda na dosa kenan kai tsaye. Shi da ce yana da wahala kai hukunci wasu abubuwa kai tsaye. A ƙa'ida da kamata tun daga ƙa'ida ke sai a dakatar. To amma fa an dakatar, dama kuɗin shi ne fa. Dama kuɗin shi ne ta tala. Aka je aka juya, bai da tasarrufi aka yi sai abin da aka gaya masa. Ina fatan fahimta. Wallahu musta'an. Eh, ba zan iya cewa komai akan wannan matsalar ba. To jama'a, an fahimta ko? Muna babul wakai alal mayyiti, babun da ke bayani wato shi fansho ɗin nan idan da ana so a yi, to kamata a yi sa musulunci. Na ga wani rubutu da Malam Asgar yi sai garje ne ko a satin nan, wasu abubuwa da suka sha bamban na demokuraɗiyya da tsarin musulunci suna nan barjik da yawa, suna da hadis. Wannan lissafin yan kaɗan ne aka lissafo, suna nan da yawa abubuwa da suka halasta kansu cin dukiyar mutane ba da abin nan ba. Yanzu ni da nake cin fansho ɗin nan misali, kuɗa na tara fa ba ƙarewa suka yi ba, sai ka rasu sai a ce kuma an dakatar da shi. Kuma da za a ƙara shekara 10 nan fansho za ka ci da shan shi wannan abin. To kaga akwai ɗirkaniya a ciki kenan. Wanda ya fara tarawa shi kuma bai ma kai ga ya ci ba, bai wuce wata ɗin shi ma iyaka abin babu dabit na keke da keke na shari'a kan wannan lamari ɗin. Sannan za ka iya mutuwa ɗin kuma a shekara da shekaru kuɗinka ba su fito ba. Sannan babu wata riba za ka kuɗinka ne ka tara fa, ba fa kyauta ba ce. Kun gane abu? Yanzu akwai wanda na san ya gama aiki ya fi shekara 10 da gama aikinsa, har yau kuɗin shi ba su fito ba. Garatuti ɗinsa kenan ba, har yau ba su fito ba. In kuma sun fito, za su fito ne a wa'yancan kuɗin.
In da ma zai samu miliyan 1.5 ne, to fa a miliyan 1 za su miliyan 1.5 za su fito fa. Miliyan 1.5 a lokacin nan za ta sai mai fili a nan gaskiya. Yanzu ya sa miliyan 15, 16, 17. Don Allah amar adalci, wannan kuɗin fa nashi juyawa ake a cikin a wannan lokaci ɗin. To kaga babu tsari, ba wata hukuma da ke tsara ba abin nan, ba mamaki ma har ya mutu har a ƙare ba abin nan ba. Sannan irin shi sun fi miliyan masu fama da wannan matsalar, sun fi miliyan. Kai, Allah dai kyauta malam. Kuma sai ka ga mutum yana cin wannan kuɗi hani an mari an bai jin wata matsala a rayuwar shi. Na fansho ɗin?
Kai kana aiki kana
Za a ara ko an ara?
An ari kuɗin gaba ɗaya.
Na san da ɗauko magana za a ara, yanzu an kai ga aran? To ina kuɗin ƙasar suka shiga? Kai. Ina kuɗin ƙasar da suka shiga na EFCC ma da prison accounts sun wani janci da za a ara ko? Ko ba ma ara za ba, za a mai da su na gwamnati ne. Gwamnati ta halatta wa kansa kuɗin mutane. Kawai an samu wani kuskure a wajen cikewa an prison ɗin abinka da akwai na haram, akwai na halas kuma a duk za a ce kuma duk wai in suka an sa lokacin suka ƙare kuma lokacin ya wuce, duk za a mai da su asusun gwamnati. In kuma an bai da su kuma wasu tsiraru su ƙara dandannewa akai kuma. Shine Allah ji kan Malam Albani, Allah ji kan shi da rahama, ya ce Najeriya ta yi mutuwar da kawai kamata a jana'izarta sai a gina wata sabuwar Najeriya din. Eh, in ka auna duk yadda kake son gyara, duk yadda kake son gyara malam, sai ga abin sai ya fi ƙarfinka, sai ga nan ya kwance, nan ya kwance, dole ma sai kai shiru ka zura sarauta Allah ido kawai. Mutumin da muka fi trust da shi a Najeriya saboda yayi an gani shine Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa. Amma kuna gani yadda ya ƙare da Najeriya, yadda ya ƙare kuma da 'yan Najeriya. Duk wanda ya san shi tun daga sau'in shi a aiki sun san wannan adalin mutum ne, mai gaskiya ne, mai amana, mai son ci gaban talakawa, mai son ci gaban ƙasa, mai kishin ƙasa. Duk wani quality da ake so mutum ɗan ƙasa ya samu yana da shi. Kuma bai damu da duniya kwata-kwata, bai damu da duniyar nan ba. Kuma baka fi shi tsoron Allah ba, baka fi shi sallah ba, baka fi shi azumi ba, baka fi shi qiyamul ba, baka fi karatun Qur'ani ba, ba abin da ka ɗara shi. Amma kana gani har zuwa Ka'aba yake kuka roki Allah, Allah ya bashi sitiyarin makar abin nan me yake da suna Najeriya din. Amma kaga din da aka kare, saboda abubuwan lalacewa ta riga ta yi yawa, matsalolin sun riga sun yawa ƙwarai da gaske.